Za ka iya gaya mana mene ka aikata har ya kai ga kamunka da aka yi?
Eh to, ni abokina ya zo wurina, kuma ya zo yana ta ture-turen kaya a cikin gidana, kuma yana sare-sare. To shine mata da yara suka yi ihu, lallai yan abin yan ƙwaya sun tayar masa da duka. Shine aka duke shi har rai ya fita.
A ina ne suka duke shi?
A
A wannan rayuwa kullum ƙara ganin abubuwan al'ajabi da ban mamaki kake gani a wannan duniya. Wannan dai dattijo da kuke gani an kama shi ne da hannu dumu-dumu a kan kisan wani abokinsa. Yayin da ya ce a cikin faifan wannan bidiyo ya bayyana yadda suka yi har suka aika shi barzahu. Ta'addanci ƙara ƙarfi yake yi yayin da hukumomi da gwamnatoci suke iya ƙoƙarinsu domin ganin cewa sun daƙile. Ana fama da 'yan fashin daji kuma ga matsalolin cikin gari. Ga dai yadda ita wannan zantawa ta kasance da wannan dattijo da yadda suka aikata wannan mummunan aiki ga wannan aboki nashi. Suka aika shi barzahu ta hanyar jibgarsa ko in ce dukansa ko kuma in ce bugunsa har sai da ya ce ga garinku nan. Ku kasance tashar Mai Biredi TV domin samun abubuwa na faɗakarwa da ilmantarwa da wa'azantarwa tare da ni Ahmad M. Jalo.
Shekara 2024.
A sha kallo lafiya.
Jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa mun samu korafi daga wani mai suna Ɗanlami Ibrahim Mai Zabuwa, mazaunin Gombe jiha, inda ya garzayo ya shigar da ƙara game da tuhuman da ake yi na kisan gilla da aka yi ma mahaifinsa mai suna Ibrahim Mai Zabuwa, kuma wanda a yayin gudanar da bincike muka fahimci cewa shi jami'i ɗan sanda ne wanda yake aiki a Gombe. Abin da ya faru shine shi Ibrahim Mai Zabuwa yana da abokinsa wanda yake zanne a nan a ƙaramar hukuma na Lamurde mai suna Ezekiel Kefas. Sannan ya bar can Gombe ya ce bari ya kawo mai ziyara da kuma gaisuwan ban girma. Bayan ya zo sai suka kashe shi, suka binne gawansa, sannan suka kama bakinsu suka yi shiru. Wannan abin ya tunzurar da shi ɗansa, sakamakon haka ya garzayo inda ya shigar da ƙara. Nan take kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa, wato CP Dankwambo Morris, ya ba da umarni a gudanar da bincike. Yayin gudanar da bincike, Allah cikin ikonsa aka cika hannu da shi Ezekiel Kefas ɗan shekara 67, mazaunin Wamsasuwa Ward a ƙaramar hukuma na Lamurde, da kuma Steven Zabadi ɗan shekara 44. Domin ilimantar da al'umma da kuma wayar musu da kai saboda su dukufa su shiga sahu, idan ka ga abu ka faɗi abu. Za mu tattauna da waɗanda ake tuhuma, sannan kuma mu ɗora daga shi wanda aka zalunta, sannan kuma mu tabbatar musu da matakan da jami'an 'yan sanda suka ɗauka na ganin doka ta yi aikinta. Yallaɓai, menene sunanka?
Ezekiel Kefas.
Kaɗan ɗaga murya.
Ezekiel Kefas.
Shekarunka nawa?
67.
Na?
67.
A ina kake da zama?
A Wamsa Wamsa Suwa.
Ka kalli nan.
Wamsa.
Wani ƙaramar hukuma ne Wamsa Suwa ne?
Karamar hukuma.
Wani local government?
Lamurde.
To yanzu ga ka hannun jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa. Za ka iya gaya mana mene ka aikata har ya kai ga kamunka da aka yi?
Eh to, ni abokina ya zo wurina, kuma ya zo yana ta ture-turen kaya a cikin gidana, kuma yana sare-sare. To shine mata da yara suka yi ihu, lallai yan abin yan ƙwaya sun tayar masa da duka. Shine aka duke shi har rai ya fita.
A ina ne suka duke shi?
A ƙofar gidana.
Me sunan abokinka ne?
Ibrahim Mai Zabuwa.
Me dangantakanka da shi?
Ina iya dawowa, ina iya dawowa,
Na?
Yin.
Dangantakanka da shi?
Abokina ne.
To, su waye ne suka buge shi har suka kashe shi da kashe a ƙofar gidanka ne?
A ƙofar gidana. Wayanda suka duke shi har sun kashe shi, sauran sun gudu.
To, a matsayinka na mai gida, sannan kuma abokinka ne ya zo wurinka ziyara har kuma aka buge shi har aka kashe shi, menene ka yi?
To, ni da aka buge shi din, na tashi na je wurin mai unguwa, ban same shi a gida ba, akan yi report. To, da gari ya waye, sai aka ce to ana nema na a ƙofar sarki. Sai muka je wurin sarki. To, daga zuwa na ba abin da aka tambaye ni. Sai aka ce wai mu shiga mashin kawai mu taho Lamurde. To, mu taho, tun da muka taho, da muka taho kawai ya zo an kulle ni.
Ka ɗaga kai.
Ban samu ma na yi magana ba.
To, ina gawan shi abokinka ne?
Gawan abokina.
Ne.
Akwai mai sunan Kwaya.
Na?
Kwaya.
Kwaya ne ya je ya binne gawan? To amma ka gaya ma 'yan uwansa shi akan gashi nan fa kun kashe shi har kun binne shi?
Yawa.
Haka idonka, eh?
A 'yan uwan shi wanda aka kashe shi?
Eh.
Kai, babu.
To baka gaya musu ba, kuma mutum ya tashi ya kawo ma ziyara, kuma an buge shi an kashe shi, sannan kuma kun je kun binne gawansa ba ku gaya ma 'yan uwansu, kai daidai?
Babu.
Eh?
Babu.
To, za ka irga mana mutum su waye ne suka kashe shi ne?
Wanda suka kashe shi?
Ka ɗaga idonka ka kalli nan.
Wanda suka kashe shi?
Ka dinga.
Akwai Yakubu. Jiya ma mun je ba mu same shi ba. Akwai kuma Sulemanu. Mun je mun same shi ba. Akwai kuma Silibas, mun je ba mu same shi ba. Ko sun je jeji ne, ko su ma guduwa ne suka yi, ban sani ba.
To, da me ne suka buge shi har suka kashe shi ne?
To, da sanda aka buge shi.
Da sanda?
Eh.
To. Ka yi nadama abin da kuka aikata? Ka yi regretting abin da kuka aikata?
Kai, babu.
Ba ka yi regret, ba ka yi nadama ba? Kenan ka ji daɗi abin da kuka aikata ne?
Kai, babu.
Eh?
Wallahi ban ji daɗi ba.
To yanzu ya kake ji tun da gashi ga ba abokinka? Mene kake son ka gaya ma 'yan uwansa watakila yanzu idan suna jinka? Ko kuma 'ya'yansa in sun tambaye ka ina babansu?
Kai. Ba zan ji daɗi ba.
To yanzu idan mu kaddara 'yan uwansa ko kuma matansa ko 'ya'yansa sun kira ka sun tambaye ka, ka ɗaga ido.
To.
Menene za ka gaya musu, ina babansu, me za ka gaya musu?
Kai. Ba abin da zan, ban yi zan gaya musu wani magana, sai dai ko a haƙuri ne kawai za a bayar.
Su yi haƙuri? Okay.
To, abin da ya
Me sunanka?
Sunana Steven.
Na?
Steven.
Steven, ka ɗaga murya. Steven waye?
Steven Zabadi.
Na?
Steven Zabadi.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 43.
A ina kake da zama?
Ina zama a cikin Wamsatu.
To, ba mu labari mana, mene kai kuma ka aikata har jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa suka kama ka?
To, kamar ni zan ce.
Ka ɗaga murya.
Kamar ni zan iya ce, dama ni a gun da nake ma daban. Kafin nan a yi ihu din, Wani yaro ne ya zo ya same ni, ya ce in zo in duba abin da yake faruwa a cikin gidan can. Kafin na kuma in je, lallai na tarar an riga an ma a wancan din kisa. Daga gurin ne kuma na shiga tambaya me ya faru, aka ce da ni wai ga abin da aka same shi, laifin da aka same shi yana yi, yana ture-ture kaya cikin gida, yana bubbuga su kaya gida, ya fasa randar ruwa da tukunyan miyan da aka daura a cikin wuta, aka ya ɗauka da miyan da ya wurgar. To shi ni ma na yi tambaya a ciki, na ce to ya shi ne ba za a fi ƙarfin shi aka ba za a ɗaure shi kafin ko gobe da safe ba, ko da ya sha giya. Aka ce to an riga ya haka, sai dai kawai a yi haƙuri. Sai na ce to irin wani abun ba kyau. Sai aka ce da ni wallahi in daina magana, in ba haka ba ma ni ma za a doke ni yanzu haka. Na ce to ya yanzu ya za a yi da wannan mutum dan taliki? Sai aka ce to abin da za a yi sai da a ɗauka a ɓoye. To abin da ni na sani a ciki kenan, sai aka ɗauka shi kuma an je an ɓoye. To wanda kuma suka musu kisan illan nan sun gudu. Ni kuma kamin in zo an riga an kashe shi kan live. Kuma lokacin kuma ba na ma cikin gida, ina wurin hira daban.
To shi a me yasa wai ya je ya muna fasa randa da kuma jefa tukunyan miyan din har aka kashe shi?
Ni wallahi ban gane labarin wurin ba, dun ba same shi da rai ko kuma in tambaye shi ba. Da kamar yana da ran shi, zan iya tambaye shi in ce me yasa ka yi
To kaya? Amma akwai wayanda suke tuhuma sun ce dama akwai shanunsa a wurin shi Ezekiel. Ya zo ne ya tambayi shanunsa, shi yasa Ezekiel ya sa aka kashe shi. Menene ka sani game da?
Wallahi to magana ta gaskiya yana da kyau. Ina da labari ya ba shi shanu, amma ya shanu?
Ya ba wa Ezekiel din Shanu guda nawa?
Ba shi abokin shi shanaye. Ko biyu ne ko uku ne, ban kimanta yawansu ba. Kuma lokacin lalle na ga suna huda da shi, amma ko ya zo ya karɓa ne ko bai karɓa ba, a haka ni ban da labari kan wancan ne.
Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni a faɗaɗa wannan bincike. Yayin gudanar da haka har an je aka tono gawan, sannan kuma an tuntuɓi likitoci inda ake gudanar da bincike a kai, sannan kuma an dawo da wannan bincike babban sashin gudanar da binciken manyan laifuffuka. Ana tattara hujjoji kuma za a gurfanar da duk wanda aka tuhuma gaban shari'a domin su girbi abin da suka shuka. Za mu yi amfani da wannan dama mu yi kira ga al'umma da su shiga sahu, su ci gaba da ba jami'an 'yan sanda haɗin kai, musamman in sun ga abu su faɗi abu, sannan kuma mu ɗauki matakai na kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Mun gode.